Ya dana. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين والمؤمنين. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ranar Lahadi ne wanda take daidai da tara ne ko? 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar maki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1445. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Ubangiji cikin kaddara wasu da falalar shi ya ba mu dama domin mu samu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan markazi mai albarka, wanda darasinmu na baya muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Fatir. Suratul Fatir, ina tsammani insha Allah mun tsaya ne aya ta 14. Yau za mu tashi aya ta 15 insha Allah. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya mana jagoranci, ya fahimtar da mu hukunce-hukuncen da ke cikin nassosin Alkur'ani mai girma, ya kuma ba mu damar yin aiki da shi don mu samu rabota. Bismillah.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Ubangiji ta'ala ya kira mutanen duniya ga baki ɗaya don ya ba su labarin shi mawadaci ne daga barin kowa, ya kuma tabbatar da kowa mabukaci ne a wajensa. Kuma duk duniya ba wanda ba shi da buƙata a wajen Allah, amma Allah Maɗaukakin sarki shi ne as-samad, wanda shi kuma ba shi da buƙata a gurin kowa. Haka Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne waɗanda kuke da buƙata a wajen Allah, ku ne talakawa waɗanda kuke so Allah ya muku, ba shi Allah Maɗaukakin sarki yake so ku yi masa ba. Ibada da Allah ya umarni bayan Allah su yi, ba wai in dan sun yi ba ne za su ƙara mashi ƙarfin mulki ko su ƙara mashi majority irin na shugabancin siyasa. Idan mutum ka jefa mashi ƙuri'a to ka ƙara mashi samun cin nasara. Idan ka zaɓe shi ka ƙara mai cin nasara, idan ka zaɓi wani shi ka karya shi. To shi Allah madaukakin sarki da ya ce bayan su yi bauta, ya yi umarni su bauta mashi ne don shi ya biya su da lada da kuma falala da rahamarsa da jin kai ya kai su aljanna. Amma ba wai don yana buƙatar an yi masa bauta za ta ƙara masa ƙima ko daraja ba ne ba. Allah madaukakin sarki ba shi da buƙata a gurin kowa, amma kowa yana da buƙata a gurin shi. Yasa ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne waɗanda kuke talakawa masu buƙata a wajen Allah. Wallahu huwal ghani, Ubangiji ta'ala shine mawadaci. Wadata idan ba ta Allah bace za ga tana cin karo da matsaloli. Yadda mutum yake da wadata za a gan shi miskini ne ala ardullah. Idan wadatar kuɗi ce sai ga wata rana gashi mai kuɗi amma ba shi da kuɗin a hannun shi. Kila ba ya ce to bari ya je banki saboda ya aji, sai ya je banki ma sai a ce ba network ba rezo, dole ya tsaya a matsayin shi na ban da bashi, ko ya haƙura ko je neman bashi a wani guri. Amma Ubangiji ta'ala shine algani, wanda mawadaci ne kuma ya wadatu akan komi. Shine kuma alhamid, wanda yake abin yabo, wanda ya yabi kanshi da kanshi, wanda koda wani bai gode mishi bai yabe shi ba, yaban da yawa kansa ya isa. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce huwal ganiyul hamid, shine wanda yake mawadaci kuma shine abin yabo. Ba kowane mawadaci yake samun wannan siffofin guda biyu su haɗu ba. A bashi wadata kuma ya zamanto mutane suna yaban shi, kaɗan kake samu daga cikin mutane. Wani da an bashi wadata kuma sai a jarabe shi da rowa, ya zama bai son ba da, sai mutane su riƙa zargin shi a kowane lokaci. Amma Allah madaukakin sarki shi alganiyu da kuma alhamidu ne, gashi mawadaci gashi kuma abin yabo, wanda yake sama na yabansa, ƙasa na yabansa, bayan Allah na gari na yabansa. Kai ko da babu wanda ya yabe shi, shi kanshi ya yabi kanshi da kanshi a cikin ayoyi ko kuma waɗansu surori masu yawa a cikin Alkur'ani mai girma, wanda Allah ta'ala ke ta alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatirus samawati wal ardi. Gashi nan gurare daban-daban Allah yana wa kansa yabo. Da haka Allah shine alganiyu alhamid, wanda yake mawadaci kuma wanda yake abin yabo. Sai yake cewa in ya sha yuzhibukum ayyuhan nas, idan Allah madaukakin sarki da ya so yana iya kawar da kowa a nan bayan ƙasa. Idan kuna tune, wannan duniyar ta yi wani zamani wanda ba mu ne ba, musamman a ƙarni mai nisa, zamanin annabin Allah Nuhu alaihi salam. Duniya ta cika da mutane, amma Allah ya ba su umarni, suka ƙi bin umarnin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabi Nuhu alaihi salam ya yi musu wa'azi shekara 950, ma'ana shekara 50,000. Falabisa fihim alfasanati illa 50 aman. Duk da haka ba su yi imani da abin da Allah ya ko annabi Nuhu da shi ba. Ubangiji ta'ala ya yi wa annabin Allah Nuhu alayhi salam umarni ya kera jirgi ko bato wanda ya yi shi zata alwahin wa dusur, ma'abocin ɗauke da katako da kusoshi, kuma ya masa umarnin cewa ya yi kira duk wanda yake son tsira ya shiga wannan jirgin. Ya kuma kira bayan Allah wanda suke imani da shi suka shiga, wanda malamai suna cewa bai wuce mutum 40 ba duk duniya gaba ɗaya, wasu ce mutum 80, ba ma wanda ya kawo 100. Gaba ɗayan mutanen da suke ban kasa ba wanda Allah ya rage, dukkan su sun halaka ne sai waɗanda suka shiga cikin wannan jirgin. Allah madaukakin sarki ya maye gurbin wa'ancan da waɗannan adadi ɗan kaɗan suka yi ta aihuwa har ya zamanto an cika duniya. Ashe Allah kamar yadda ya faɗa, in ya sha yuzhibukum, idan ya so sai ya tafiyar da kowa da kowa.
Wa yati bi khalqin jadid, ya zo da wata halitta sabuwa. Kaga bai ma ce ba mutane, in ya ga dama ya halicci mutane, in ya ga dama ya halicci aljanu, in ya ga dama ya halicci mala'iku, in ya ga dama ya halicci dabbobi, in ya ga dama ma sai ya halicci wata irin halitta da ma labarin ta ba mu taba ji ba, ya maye gurbinta a nan, kuma ba wanda ya sai ya ce mishi me yasa kai haka, saboda Allah madaukakin sarki fa'alun lima yuridu ne, yana aiwatar da duk abin da ya ga dama. La yasalu amma yaf'al, Allah ba a tambaye shi dangane da abin da ya aikata, sai dai su bayan Allah ne idan suka yi abin da ba daidai ba, Allah madaukakin sarki zai iya tambaye su. Da haka Allah ce law sha Allahu la azhabakum ayyuhan nas, da Allah ya so sai ya tafi da ku duka mutane, wa ta bi qaumin gairukum, ya zo da waɗansu mutane wanda ba ku ba, wa ma hadha alaihi yasabu wala mamtada'u, ba wani abu ne mai wahala kun ba wanda ya sai hana shi. Shi yasa Allah ya ce in ya sha yazhibukum wa yati bi khalqin jadid, idan Allah ya so zai iya tafiyar da dukkan mutanen duniya gaba ɗaya, ba wanda zai gagare shi, ya zo kuma da wata halitta sabuwa. Sai ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz, yin hakan kuma a wajen Allah ba wani abu ne wanda yake mai wahala. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah sha'anin shi in ya so abu ya zama, kawai zai ce ma abin zama ne, kawai sai ya zama yanda Allah ta'ala yake so. Sai Allah ya ce wala taziru wadiratun wuzra ukra. Ubangiji ta'ala ya ce ranar tashin alkiyama baya kama wata mai rai da laifin abin da wata mai rai ta aikata. Ma'ana wala taziru waziratun wuzra ukra yawmal qiyama, ba iya ɗaukan wani laifi na wani kuma a hukunta wani da wannan laifin. Allah baya haka. Karen da ya sha kwai, malam Bahaushe ya ce a kan shi take karewa. Amma akwai kamasho. Me kamasho? Kai ne kai kariyan wani abu ko ka tsara wani abu wanda yake na halaka ko na bata ko na saban Allah, sai wasu suka zo suka gani suka kwaikwaye ka. To duk wanda ya aikata wannan aikin, bayan zunubin da yake da shi, sai kai ma an ware maka zunubi kwatankwacin zunubin da aka bashi. Shine Allah ya faɗa cikin Alkur'ani a wani guri yake cewa akwai waɗansu mutane saboda shugabancin da suke akan banna, ya mila auzarahum wa auzaral ladina yadullunahum bighairi ilm, za a dora musu laifin da suka aikata da kansu da laifukan waɗanda suka tabka banna sakamakon su ne suka dora su akan wannan laifin. Kamar yadda mun san cewa na daga cikin tarihin da Alkur'ani ya kama na kissar ƴaƴan Annabi Adam alayhi salam. Wannan farkon abin da ya faru na mutuwar ɗan Adam kisan kai ne, kuma kisan gilla. Ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Adam ya kashe ɗaya. Har tashin alkiyama ba wani mutum da zai yi kisan gilla face wancan ɗan Annabi Adam na farko sai an ba shi kamasho. Kaga ai ya shiga uku ko? Musamman da duniya take yanzu, irin yadda ake kashe-kashe da ba gaira, kashe-kashen yaƙe-yaƙe, kashe-kashen ta'addanci, kashe-kashen abubuwa daban-daban. To babu wani mutum da za a kashe a nan doron ƙasa har tashin alkiyama, in dai an mace kisa ne ba akan haƙƙin kashewa ba, face wancan ɗan Annabi Adam na farko wanda ya fara kisan kai sai an ware mai kamasho na zunubin kisan kan mutum an ɗora masa. Kaga ya shiga uku kenan, Allah ya kare mu. Amma a haka nan kawai Allah ya ɗauki laifin wata mai rai ya ɗora ba wata, Allah ya ce ba ma haka. Shine ma'ana wala taziru waziratun, ba ma ɗaukan laifin wata mai rai a ɗorawa kuma ukura wata mai rai daban. Sai Allah yake ba mu labari da dangane tashin alkiyama, wa in tad'u musqalatin ila himliha la yuhmal minhu shay'un. Da za a ce wani ya nemi a gurin wani dan uwansa ya ɗauke mashi wani zunubi kwara ɗaya ko nauyin zunubi kwara ɗaya ko kilo ɗaya, wallahi ba zai iya ɗaukake masa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama mutum ne zai ga ɗan shi ya kirayo shi ya ce ɗana, eh, ka san me matsayina a gurin ka? Ya ce wallahi baba na sani, kai ka aihe ni, kai kai ɗawainiya a kaina, kai ka ciyar da ni, ka bani tarbiyya har na girma. Sai ya gama yaban uban, sai uban ya ce to da Allah taimako nake so ka mini kwara ɗaya, so nake ka mini ƙarin lada kwara ɗaya ko da tsira a gaban Allah. Sai ɗan ya ce wallahi baba ba zan iya ba, ni ma abin da kake jin tsoron nan ni ma shi nake jin tsoro. Namiji zai ga matar shi ya kira ta ya ce kin san waye ne? Ta ce na san ka, kai ne mai gida, kai ta ɗawainiya da mu, kai ta kaza, kai ta kaza, har muka gama rayuwar mu a duniya mun rabu lafiya da kai, to ina so ki ɗaukake mini wani zunubi kwara ɗaya ko na samu in tsira gaban Allah. Ta ce wallahi ni ma ta kai da nake yi, ni ma abin da kake jin tsoro shi nake jin tsoro. Haka kowane makusanci sai ya nemi ɗan uwan shi makusanci akan ya ɗaukake mishi wani laifi kwara ɗaya ya kasa. Shine Allah yake cewa yawma yafirul mar'u min akhihi, ranar za ga mutum yana gudun ɗan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya, Da kaga dan uwanka ya doso ka, kai tsammani kake kawai tambaye ka zai, tun da mun dazu an tambaye ka, kai ma kuma ƙarin kake so, sai ka huta da gudu. Wa ummihi wa abihi, ranar da mutum zai guje wa ma'aifiyarta, duk yanda ma'aifiya take da ƙaunarka, kana ƙaunarta, a ranar alkiyama in ka ga ma'aifiyarka zaka gudu, kana jin tsoron kar tambaye ka wani sakamako kaɗan da take neman ƙari. Sannan mutum zai guje wa matarsa da 'ya'yansa, saboda mi likulli mar'in minhu yawma idhin sha'anin yughni, babu wani mutum a wannan ranar illa kowa gishiri ya isa kan kaza. Mana kowa lamarin da ke tare da shi na fargaba da jin tsoro da neman ya za a kuɓuta daga azabar Allah ya ishe shi. Yasa Allah ya ce wa in tad'u misqalatin, da zaka kira wani a daidai wani abu garan guda na nauyin zunubi yayi ƙoƙarin ɗauke maka shi ko ka samu ka tsira gaban Allah ranar tashin alkiyama, la yuhmal minhu shay'an, ba za ka samu wani mutum zai ɗauke maka ba komi, kowa ta kan shi yake. Ko da ku wannan mutum da zaka kira walau kana za qurba, ko da shine mafi kusanci da kai a rayuwar duniya, bai wuce uba ba ko uwa ko ɗa ko ƙane ko wa ko mata, duk waɗanda zaka nemi su ɗauke ma wani abu na zunubi ranar tashin alkiyama kowa ta kan shi yake. Allah ya kai mu sa'a. Sai Allah ya ce innama tunzirul ladina yakshawna rabbahum bil ghaib, ba waɗanda suke wa'azantuwa idan an yi wa'azi da alkur'ani sai waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a fake, jin tsoron Allah a ɓoye. Jin tsoron Allah a ɓoye shine duk inda kake ka ji tsoron Allah. Ittaqullaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake, a zaune ne, a tahiyya kake, kai kadai a cikin mutane ne, duk wani abin da zaka yi ka hararo Ubangiji tabaraka wa ta'ala wani irin sakamako ne zai baka akan wannan abin. Da zaka gamu da Allah ya tambaye ka hujjar abin da ka aikata, menene zaka bai Allah hujja akan wannan? Shi yasa Allah ya ce ba kowa ke wa'azantuwa ba sai dai waɗanda yakshuna rabbahum bil ghaib, suke jin tsoron ubangijinsu a fake. Na daga cikin siffofinsu da Allah ya gaya mana, Allah ya samu daga cikinsu. Sai ya ce wa aqamu salata, suna tsaye da sallah. Ashe duk mutumin da yake da imani cikakke, gangare imani original, yana kuma jin tsoron ubangijinsu, zaka same shi baya sako-sako da sallah. Yana ƙoƙarin ya ba da sallah a cikin lokaci tare da ilimi da kuma ba da haƙoƙin sallah din da kuma yin ta a cikin lokaci da kiyayewa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da ita. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi, duk wanda ya tsarkake rayuwarsa, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ayyukansa, babu shakka wannan tsarkin yayi wa kansa ne, domin sakamakon tsarkin ba wanda zai amfani da shi sai shi. Sai Allah ya ce wa ilallahi masir, makoma dai gaba ɗaya a ƙarshe dai gaba ɗayanta tana gawa, tana ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya kai mu sa'a. Sai Allah ya ce
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير.
Ubangiji ta'ala yake ba mu misali, ba zai zama ɗaya mutanen duk duniya ga baki ɗaya a wajen Allah ba, kamar yadda wannan misalin da Allah ya kama a nan gurin baya zama guda. Ya kamata mu kalli wannan lissafi da kyau. Ubangiji ta'ala yana buga misali da abubuwa da dama. Wa tilkal amsal nadribu halin nas, Allah ya ce dukkan misali da za ga a cikin Alkur'ani muna yin shi ne ga mutane, amma ba kowa ke hankalta ba da abin da Allah yake nufi sai masu hankali, sai masu ilimi. Allah samu daga cikin su. Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir, ba zai zama ɗaya ba da mutumin da yake makaho da mai gani, baya zamanto ɗaya. Domin shi mumini yana kallo ne da hasken Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan kuma wanda yake kafiri a matsayin makafo yake. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir, baya zama ɗaya ga mutumin da yake makaho ne da kuma mutumin da yake gani. Wala zulumatu wala nur, ba zai zamanto ɗaya ba a ce wannan duhu ne wannan kuma haske ne. Domin shi mumuni yana gani ne da hasken Allah, su kuma kafirai da munafikai a kowane lokaci a cikin duhu ne suke. Shi sa Allah ya ce wala zulumatu wala nur, duhai ba sa yin daidai da kuma haske. Allah ya ce wala zillu wal harur, idan aka ce wannan inuwa ce ba ta zamanto ɗaya da rana.
Wanda ke ƙarƙashin inuwa a zaune ba ɗaya ke da mutumin da yake a rana ba. Sai Allah ya ce wa ma yastawil ahya'u wal amwat, har abadan ba zai zama daidai ba a ce wannan rayayye ne yana da rai a jikinsa kuma ya zamanto ɗaya yake da wanda yake macece, har abadan ba sa zamanto guda. Duk waɗannan misalan da Allah yake mana yana kamar misali tsakanin mumini ne da kuma kafiri. Su waɗanda suke masu imani da Allah tamkar masu gani suke, amma duk wanda suke kafirai dina kake ganin su da ilimi da wayewa da ci gaba, to a wajen Allah tamkar makahi suke. Dan Allah kana da ido kuma kana da hankali a jikinka, sai ka zo ka samu makaho kace zan tai guri kaza, kai makaho da eh to zan rimtsa ido na ka ja ni. Dan Allah ka ja wa kanka alheri ko ka ja wa kanka shari? A lokacin da musulmi yake neman a ce wanda ba musulmi ba shi zai jagorance shi a cikin al'amuran shi, shi zai ba shi shawara, shi zai taimake shi, shi zai dora shi akan tabarkin tsira, ai wannan musulmin ya shiga uku, ya bani ya lalace. To makaho ina ya kai kanshi ma ballantana a ce ya ja mai ido, mai ido ya rimtse idansa, makaho ya ja shi, ko idan shi na buɗe ya ce makaho ya ja shi, babu wani alkhairi a ciki. Haka da mutumin da yake cikin haske ba zai zamanto shi ke neman gudunmuwa ba ga wanda ke cikin ainihin duhu, ballantana mutumin da yake cikin ƙarƙashin inuwa, ai ba shi ya kamata nemi taimako gurin wanda yake rana ba, wanda ke rana ya kamata nemi agajin wanda yake inuwa. Ballantana kuma a waye gari rayayye ya zama shi yake neman gudunmuwa da tabariki a gun matacce. Kuma wannan abin da ke faruwa a yau kenan fa. Bari in baku misali guda. Za ga mutum ya rasu, musamman a ce babban mutum ne, irin abubuwan da ke faruwa a ce wani babban malami ne ko wani babban mai kuɗi ne, sai ya ga mutane waɗanda suke da rai wasu suke neman albarka a gawar wannan macaccen. Kaga an je wajen binne shi ana rige-rige, kowa so yake taba gawal, kowa so yake taba makaral, kowa so yake shi zai sashi a rami, wai neman tabariki ake. Kai wani ma in ka bar shi ƙasar kabarin ma zai ɗauka, saboda kawai babban mutum ne, wali ne. To shi ko har abadan shi wanda yake raye bai kamata a ce ya nemi gudunmuwa gurin mace ce ba, dan shi mace ce yana neman agaji ne da taimako na waɗanda suke rayayyu. A lokacin da mai rai yake neman gudunmuwa da taimako a gurin mace ce, to an samu batan basira da babu misali irin shi. Shi yasa Allah ya ce har abadan wannan ba sa zamanto daidai. Sai Allah ya ce inna Allaha yusmi'u man yasha. Ubangiji ta'ala bayan ya gama misali, shi ya ce shi ne yake jiyar da wanda ya so. Kai ya samu mutum yana ji amma jin ba shi da amfani, wanda mun san wannan ko da a kalmar Hausa akwai irin wannan. Kana yi wa mutum gargaɗi, musamman yaro, ka gargade shi akan wani abu, kalan ka ƙara kaza, kuma ya zo ya kuma yin wannan abin, ka sake mai gargaɗi, ka ce mai na ce kar ka yi, me yasa kai? To kalan ƙara gani ka yi. A lokacin da ya ƙara yi, idan ka zo gargaɗi na gaba sai ka ce mashi kai dai baka ji, kai dai baka jin magana. Ai lokacin da kake mishi magana inda baya ji da baka yi ba, amma rashin bin umarnin da yaƙi, kama an hana shi yaƙi hannuwa, shine yake nuna rashin jin shi. Shine Allah ya ce to sai ya ga dama ne yake jiyar da wanda ya so. Sai ya ga an karanta alkur'ani, an karanta hadisi, ka fahimci gaskiya. Amma wani a lokacin da ake ƙoƙarin janyo shi daga halaka zuwa ga tsira, daga bata zuwa ga shiriwa, daga bid'a zuwa ga sunna, to a lokacin gane yake shi batar da shi ne za a yi. Wannan kawai ba gaskiya ba ne, shine yake akan gaskiya, tare da cewa bashi da hujja akan tashi gaskiyar, saboda mai shiriwa tana hannun Allah. Inna Allah yasmu man yasha, Allah ta'ala shi yake jiyar da wanda ya so. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kai baka iya ka jiyar da dukkan wanda ke cikin kabari. A nan gudun za mu kalli irin abubuwan da ake na al'ada bayan an binne mutum, sawa'un namiji ne ko mace, sai a samu wani limami daga cikin irin limamai na al'ada, za mu ce ko na gargajiya, wai a lokacin da zai yi ƙoƙari ya gaya wa shi mamacin da aka binne a kabari abin da zai ba da amsa in mala'ika ya tambaye shi. Kaga wani tsoho ya zauna yana ya Abdullah ko ya Amatullah, idza sa'alaki malakaini an rabbika wa nabiyiki fa qul lahumu Allahu rabbi wa Muhammadun nabi. Kaga wannan akwai yaudara a ciki. Manzon Allah an ce mishi wa ma anta bi musma'in man fil qubur, gashi nassin alqur'ani, kai baka zaka iya jiyar da wanda ke cikin kabari ba. To ya ake limami ya samu dama a yanzu har zai zo ya gaya mutumin da ke cikin kabari idan mala'iku guda biyu masu daraja manya-manya aka dana malakani karimaini azimani, manyan mala'iku masu girma biyu masu daraja guda biyu, in sun tambaye ka kace musu kaza. Kaga wannan cuwa-cuwa ce kawai, babu wani abin da zai amfani wanda ke cikin kabari. Tunda an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai baka iya jiyar da duk wanda ke cikin kabari.
Shi yasa wannan abin daman ba karantarwar sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bace ba, karantarwa ce ta shedani kawai ya samu ƴan uwansa ƴan al'ada ya karantar da su. Allah ya sauke. Sai Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, in anta illa nazir, kai ba kowa ba ne illa mai gargaɗi. Ka tsoratar da mutane ga azabar Allah, ka tsoratar da su ranar tashin alkiyama, ka tsoratar da su akwai rayuwa ta barzakhiyya, ka tsoratar da su akwai wata aljanna, akwai hisabi. Wannan zai sa mai hankali sai ya tsorata, ya bi umarnin Allah, ya bi karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce na'am.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Ubangiji ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna arsalnaka bil haqq, lalle mu ne muka aiko ka da gaskiya. Bayan ya gaya masa cewa ba shi yake iya jiyar da wanda yake cikin kabari ba, Allah shi ne yake jiyar da wanda ya so. Ya hadihim ila sama'il hujja, sai shiryar da su zuwa ga jin hujja da kuma amsarta da kuma yin da'a zuwa ga wannan hujjar. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya dora mishi isar da sako kawai, amma Allah shi yake batar da wanda ya so kuma ya shirye da wanda ya so. Allah ka shirye da mu. Sai Allah ta inna arsalnaka bil haqq, lalle mu muka aiko ka da gaskiya inji Allah, bashiran wa nazira, ka zamanto mai bishara lil mu'minin, ga wanda suke imani, bi anna lahum ajran karima, Allah ya musu tanadin wani irin biya wanda yake mai girma, shine samun rabota da gidan aljanna. Wa nazira lil kafirin wal munafiqin wal fasiqin, ka zamanto mai galgadi kuma da waɗanda suke kafirai ne kuma da munafikai da fasikai, cewa idan ba su bi Allah ba, idan ba su tuba zuwa ga Allah ba, ranar tashin alkiyama Allah idan ya damke su da azaba ba za su kubuce ba. Allah ya ce mun aiko ka ne sakamakon haka nan. Sai Allah ya ce wa in min ummati, ai babu wata al'ummar da aka yi a nan bayan ƙasa daga cikin al'ummomin da suka shuɗe ya Muhammad, Allah yake bai manzon Allah labari, wa in min ummatin, babu wata al'ummar da muka ainihin halitta muka zauna da ita a nan bayan ƙasa, illa kala fiha nazir, face sai da muka aiko mata mai gargaɗi, mai ainihin isan mata da saƙonmu, waɗansu daga cikin su yi imani, waɗansu kuma su ƙaryata. Kuma ranar tashin alkiyama Allah dan ya tabbatar da hujja ga kowace al'umma sai ya kira al'umman ya kuma kirayo manzon da ya aika musu. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa fala nasalanna allazi ursila ilayhim
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
wal wazn yawma idhin.
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Ubangiji ta'ala dan ya kama kowa da hujja ranar tashin alkiyama sai ya tattara kowace al'umma daga cikin al'umman da suka shuɗe, ya tambaye su falanusa alan lazimi ursila ilaihim, za mu tambaye duk waɗanda muka yi aike zuwa gare su. A zo da al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam misali, a tambaye su, mun aika muku Annabi Nuhu, ya je muku da saƙon mu, sai ta su Nuhu bai ce musu komi ba, saboda haka su babu wani wanda ya zo musu, ma ja'ana min nadhirin min bashirin wala nazir. Duk yadda Annabi Nuhu ya shekara 50,000 yana wa'azi, amma saboda jayayya irin ta ɗan da za su ce su ba su taɓa ganin wani mai wa'azi ya zo ba ko mai gargaɗi. Allah madaukakin sarki ya jayo al'umma Annabi Hudu alaihi salam, Adawa, a tambaye su, mun aika muku annabi daga cikin annabawa shine Annabi Hudu, ya yi san muku sako, ce su ma ba su gan shi ba, ba wani wanda ya musu gargaɗi ko wa'azi.
A kira mutanen Annabi Salihu, Samudawa. Babu wata al'umma ɗaya bayan ɗaya da Allah ya kowa manzo ko annabi face sai Allah ya tambayi wannan al'ummar. Haka kuma abi waɗanda suke ɗaiɗaikun mutanen da aka aika musu malamai masu wa'azi wanda ba annabawa ba, na kowane gari da kowace jiha da kowane yare da kowace kabila, Allah ya tambaye su, shin an yi san muku da sako? Na su ce a ina, su ba su taɓa jin wa'azi ba. Allah ya ce kuma falanusu alal mursalin, sai in tattaro duk wanda na aika shi a matsayin manzo, tun daga annabawa zuwa manzannin Allah zuwa man da suke sun karɓi saƙon daga hannun annabawan sun isar da shi zuwa ga bayin Allah da aka bar su tare da su. Duk Allah madaukakin sarki zai tattara kowa ya tambaya. A wannan lokacin in Allah madaukakin sarki ya tambayi waɗannan al'umma, an isa muku, sun ce a an tambaye su manzanni sun ce sun isa, to yanzu wane ne zai ba da shaida akan wa'innan annabawa sun isar da saƙon Allah? Su ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu ne za mu zo mu ba da shaida akan dukkan wata al'ummar ta gabata, saboda mun karanta a cikin alkur'aninmu, inna arsalna nuhan ila qaumihi wa ila Madyana akhahum huda wa ila adin ko akahum huda wa ila samuda akhahum saliha wa ila Madyana akhahum shu'aiba. Mun karanta cikin alkur'ani waɗannan annabawa duk an aika su zuwa guraren da Allah ya faɗi a cikin alkur'ani mai girma. Da haka Allah madaukakin sarki zai zo da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba da shaida akan kowace al'umma. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ce ka karanta mini alkur'ani. Abdullahi da Mas'ud ya ce ya zan karanta maka alkur'ani ya Rasulullah, kai kuma kai aka saukawa da alkur'ani? Sai manzon Allah ya ce ni ina so in ji an karanta alkur'ani ya fito daga bakin wani ba ni ba. Sai Abdullahi da Mas'ud ya fara karanta suratul Nisa har sai da yake aya ta 40 ko 41, inda Allah madaukakin sarki yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ubangiji ta'ala ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya kike ga ranar da za mu zo kowace al'umma mu jayo masu ba da shaida akan ta, su ne al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce waji'ina bika ala haula'i shahida, kai kuma ya Rasulullah kai za mu zo da kai akan wannan al'umma ta ka ba da shaida. Idan al'umma manzon Allah mun ba da shaida akan sauran al'ummomin da suka shuɗe, mu kuma wa zai ba da shaida akan mu? Shine Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka Allah madaukakin sarki ya riga ya yanke hujja ga kowa daga cikin halittunsa gaba ɗaya. Da haka ya ce wa in ummatin illa kala fiha nazir, babu wata al'umma face sai da muka aiko mata mai gargaɗi kuma ya gargade ta. Sai Allah ta'ala ya ce wa in yukazzibuka faqad kazzaba alladhina min
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Ubangiji ta yana tasliya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yayi wa'azi a cikin Qurayshawa, yawa manyan mutane, yawa dangin shi, yawa kowa, a lokacin sun karyata shi. Sai Allah yake aiko mishi da irin waɗannan ayoyin dan ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali cewa ɗabi'ar ɗan adam kenan ba a kan shi farau ba. Bayan ya ce babu al'umma da ba aiko mata manzo ba, sai ya ce wa in yukazzibuka, idan wa'annan mutanen naka ya Rasulullah ka musu wa'azi sun karyata ka, ba su yarda ba, ba a kanka aka fara ba. Faqad kuzziba alladhina min qablihim, hakikan waɗanda suka gabace su, ko kuma kazzaba alladhina min qablihim, hakikan waɗanda suka gabaci wannan al'ummar ta kama da aka aiko musu manzanni su ma ƙaryatawa suka yi, ba su imani ba. Ja'atu rusuluhum bil bayyinat, tare da cewa kuma manzannin da muka aiko musu da ainihin sun zo musu da bayanai da hujjoji waze, ba sun zo ba ne sun gaya musu magana kaɗai, sai da suka zo musu da hujja da ayoyi kala daban-daban. Wa biz zubur, abin da ake cewa zubur shi da littattafai, waɗansu an aiko su da littattafi masu yawa kamar suhufi Ibrahim, Annabi Ibrahim kaga an bashi littattafai ne masu yawa. Annabi Musa alaihi salam an bashi littafi kwara ɗaya shine at-Taura. Annabi Isa alaihi salam an bashi Linjila, kamar da an bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani. Wa shine Allah ce mun zo musu da hujjoji wa bizuburi, da kuma littattafai ko kuma takardu a rubuce, wa bil kitabil munir, da kuma littafi mai haskakawa wanda zai ka musu hujja karara su fahimci saƙon da aka zo musu daga Allah ne, amma sai wanda Allah ya so yake imani. Saboda haka in kaga kai imani da Allah, Ka yarda da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka wa Allah godiya. Baiwa ce da ni'imar Allah ta samu a gare ka, ba wai dabara ka bace, ba ƙoƙarin ka ba ne, ba iya fahimtar ka ba ne ba. Allah ta'ala shi yake ga dama ya shirye da bawan shi har ya ji gaskiya kuma ya riko da ita kuma ya aiki da ita. Allah ka samu daga cikin masu aiki da gaskiya. Sai Allah ya ce summa akhadtu alladhina
ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kita bayan mun aiko da manzanni, idan sun isar da saƙon Allah, wanda suke imani sun tsira, amma duk wanda ba su imani ba, sai a wannan lokacin ne Allah ta suma akhatul ladina kafaru, sai a lokacin da muke kama wanda suka kafirta. Ubangiji ta'ala bai taba kama wata al'umma ba ya azabtar da ita a nan duniya, ballantana ranar tashin alkiyama, sai da dalilai da hujjar da Allah ya isar mata da hujja, ya aiko manzanni sun gargaɗe su, sun ja hankalinsu, sun kiya. A lokacin nan ne Allah ke iya kama su da azaba. Allah sai ya ce fa kaifa kana nakir, ya kace ga sakamakon waɗanda suka ki amsar gaskiya a lokacin da azabar Allah ta zo, sakamakon su shine halaka. Allah ya tsare. Ubangiji ta'ala yana ba mu misalai da dama, ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, ba ku ga yanda Allah madaukakin sarki yake sabkar ruwa daga sama. Kaga a nan gurin idan muka kalli nassin Alkur'ani ya nuna Allah shi yake yin ruwa daga sama, a inda 'yan falsafa ko 'yan filosofi suke ganin ai ruwan sama yanayi ne ke yin shi. Wai idan ma baka gane ba sai a maka misali, a ce teku ce idan ta ji zahi ya ta riƙa tashi sama, idan ya haɗu a can gurin kuma shikenan sai ya dawo, shine sai a yi ruwan sama. Idan ma baka gane ba sai a ce to ɗauko tukunya ka zuba ruwa ka rihe, sai a ɗauko tukunya a sa ruwa sai a rihe, sai a ɗora ta akan wuta. Idan ta sha wuta ta tafasa, idan aka daga murhi me za a gani? Za a ga siraci ko ruwa? Ruwa dai ba siraci ba. Ana daga murhin sai ga wani ruwa yana da sai ta to ka gani wannan ruwan na kasan tukunya shine da zahi yayi zahi yayi sama, yanzu da ya je sama kuma Allah sai yake faɗowa ƙasa. To wai ana so a nuna maka ba Allah ke ruwa ba. To duk wanda bai yarda cewa Allah ne ke yin ruwa ba, kaga ya kafirta da nassin Alkur'ani kenan. Ubangiji ta'ala ya nuna mana shi yake sabkar ruwa daga sama, shi yasa ya ce alam tara ya Muhammad, ko ya kai mai sauraron karatu ba gani ba, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, Ubangiji ta'ala shi yake sabkar daga sama ruwa. Allah shi yake yin ruwan sama, ya zubar da ruwa inda ya ga dama, ya hana inda ya ga dama. Idan an sabkar da ruwa, wa yake fitar da tsirrai? Shi ma Allah ne. Kaga a nan gurin su yan falsafa ba su ce ba kuma shi tsiron yanayi ne yake huɗu shi. Amma kowa idan ya kalli yanda Allah madaukakin sarki yake rayar da ƙasa ta hanyar fito da tsirrai da ciyawa ko reshar kala daban-daban, a nan gurin zaka fahimci cewa lalle Allah madaukakin sarki gwani ne. Za a ganin abin da zai fito daga ƙasakin nan kala-kala ne, amma kuma ruwa ɗaya shi da ya fito da shi. Idan aka shifka a gona, za a shifka nau'in abinci iri daban-daban. Wani abincin sai an dafa yake iya ciyuwa, wani idan an dafa ba za a ci ba, ya lalace. Wani kuma sai an sarrafa shi, wani kai tsaye ne ake amfani da shi. Amma Allah ta'ala ya ce duka tuskabi ma'in wahid, kowanne ana shayar da shi ne da ruwa kala ɗaya. Ruwan iri ɗaya ne, amma nau'in abincin ba iri ɗaya ba. Haka idan Allah ya saukar da ruwa a ƙasa, inda za a ce mu mutane da muke shifka muke noma, kowa ya je ya yi dubara abin da ya shifka nan ya tsiro shi ya girma, wallahi da aiki ya samu ba za mu iya ba. Domin kai da ka je shifka abin da ka shifka nan kawai watsawa kai ka binne. Kaga lokacin da ka zuba shi wani hancin shi ma ya kalli ƙasa ko? Kaga in an ce kai zaka bubugo sai ka koma ka tono ka dago shi ya kalli sama. In ba haka ba in ya fito gaba ina zai gaba ƙasa zai yi kilin, kaga ba zai iya ka ci ba. Amma da yake Allah gwani ne, sai ya ce shi yake saukar da ruwa Daga sama. Kuma Allah ya ce fa akhrajna bihi, sai mu fitar da wannan ruwan da muke saukarwa. Me Allah yake fitarwa? Sai Allah ta'ala ya ce samaratin muktalifin alwanuhu, ƴaƴan itace wanda launin shi kala daban-daban ne, wani kore ne, wani za a ga shi ja ne, wani ya sa duhu, kowane irin dai abu yana da kamar shi daban kuma ɗanɗanon shi daban, amma Allah ta'ala shi yake fito da shi daga ƙarƙashin ƙasa. Sai Allah ya ce idan muka ajiye wannan a matsayin ayoyi na Allah, wa minal jibali, daga cikin duwal watsu ma Allah ya kaddara mana waɗansu ababe wanda in mun kalle su ya kamata mu ƙara sanin girman Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daga cikin duwal watsu akwai jududun. Idan aka ce jududun, waɗansu irin duwatsu masu tsawo. Wani dutsen idan ka je kana so kalli bakin shi, wallahi ba za ka iya ba, sai ka har ma idan kana da hula a kanka, in kai namiji ne sai hularka ta faɗi, sai addikonki ya faɗi in kin ce ƙarshen shi gaba sama ya yake tsabani gaba ƙasa ya tsawon shi yake. In ba Allah ba, waye sai girka wannan dutsen da girmansa? Allah madaukakin sarki ya ce su kansu duwatsun mun yi su kala daban-daban. Bidun, wani sai ya gan shi fari kal kuma dutse ne. Ba ka iya gane ikon Allah sai ka je gurin yan emik. Emik wata ma'aikata ce da take kula da ma'adanan ƙasa ko kuma duwatsu. Za a ɗauki dutse kwara ɗaya a saka shi a cikin na'ura, sai ga dutse ɗaya ne amma a jikin shi na'ura ta haska yana da kala-kala daban wanda ba za ka iya lissafawa ba. Saboda mi yanda dutse yake da kala-kala daban wanda idan ka ba zai iya ganowa ba, in an sa a cikin na'ura sai ka sha mamaki, wanda ma zai iya ƙara maka girman Allah madaukakin sarki a cikin zuciya. To shine Allah ce daga cikin duwatsu akwai bidun, waɗansu farare da tas, wa humurun, wani dutsen kuma ja ne, za a gansu jajjawur da shi. Allah ya ce duwatsun ma muktalifin alwanuha, su ma kamar su ko launin su ko yanda kamar su take daban-daban ne. Wani bushashe ne, wani ɗanye ne, wani yana da rai, wani mace ce, wani yana da nauyi, wani ba shi da nauyi, wani yana da ƙarfi, wani ba shi da ƙarfi. Haka dai Allah ta'ala ya halicci kayansa. Allah ya ce wa garabi busude, ga waɗansu kuma duwatsun da suke da tsananin baƙi, irin duwatsun da ake samun ma'adanai a cikinsu. Duka wannan yana nuna Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake da ainihin hikima wajen halitta. Shi yasa kamar yadda ya bambanta mutane, haka kuma ya bambanta waɗansu nau'in halitta daban-daban. Duk kuma halitta ce wanda shi kaɗai ya tsara kayansa kuma ya yi, ba kuma gani a gurin wani ya kokoya ba. Sai Allah ya ce wa minan nas, haka a cikin mutane ma kamar mu ɗaya ba kamar mu ɗaya ba. Za a ga wani mutum dogo ne, wani kuma ɗan gajere ne. Har akwai malam dogo go? Kun san malam dogo? Shine wada. Gashi a cikin mutane masu tsawo, amma Allah madaukakin sarki sai sa a haife shi kawai ba da tsawo. Kuma in kace mai ɗan ƙarami ko gajere yayi huska, amma in kace mai malam dogo kuma sai ya ji daɗi. Saboda mi malam Bahaushe mishi wannan sunan dan ya girmama shi, kai ya san ya kaskantar da shi. Haka kuma aka halicce mu launi daban-daban, yare daban-daban. Wani idan ka gan shi kai da shi kun yi kama, kai bakal fata ne shi bakal fata, amma in an zo wajen magana, wallahi in yi magana kawai baka san me yake faɗi ba, kai dai kana ji ne, saboda shi irin yaren shi ba irin naka ba ne. Kai in kai naka yaren shi baya ji. Idan an ce kai da shi za ku yi magana, sai dai ku yi zance irin na kurame, alhali ba kurame ba ne ku, saboda Allah ya ka sabanin harshe a tsakaninku. Wani kuma zaka gan shi kai da shi kama ba iri ɗaya ba ne, launin fatar shi daban, kamar yadda yarenka daban nashi daban, fatar ma ba iri ɗaya bace ba. Haka yanzu idan ka je irin Saudiya za ka kala mutane iri daban-daban, wasu masu tsawo da yawa, wasu masu girma, wasu 'yan gajeru ga sunan, wasu gansu ma duk iri ɗaya ne. Haka dai Allah madaukakin sarki ya halicci halitta. Kai a cikin gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, sai ga an halicci mutane kowa kamar shi daban. Wani ya diba kakan shi na 40 gaba baya ya ɗauko, ya gara ta ka wannan shi kama da kai, wanda bai kama da kowa ba. Domin an ce mutum yakan iya diba kama daga cikin kamannin kakannin shi na 40 gaba baya. Ke ku yanzu an ce ki lissafa kakanninki na 15 ma, ai ba za ki iya lissafawa ba, ki ma san wani iri ba ne gaba bayan. Musulmi ne ko maguzawa ne, oho, baƙaƙe ne ko jajaye ne, baki sani ba. To kina iya aihuwar ɗa ya diba kakannin shi na 40 gaba baya ya kama da shi, imma ɓangaren uba ko ɓangaren uwa. Amma yanzu sai ga koda kamar ta zama iri ɗaya, an yi Hassan da Husaini, malam Bahaushe yake ce Hassan da Husaini ko ɗayan biyu, ko Adam da Awwa, ko kuma dukkan su mata ne, amma ko da kamar su iri ɗaya, in ka kalle sai ga irin yadda kowa yake magana ba irin ta kowa bace ba. Jaskin kowa irin nashi daban, kuma halayensu ba ɗaya ba. Wannan da saurin fusata, wani kuma yana da haƙuri, wannan da kyauta, wani kuma na da rowa, wannan da ƙiuya, wani kuma jarumi ne. Za ka dai Allah maɗaukakin sarki ya halicce su ko da iri ɗaya ne, ko da uwa ɗaya ba ɗaya, Kowanne kamar shi daban kuma halayen shi daban. Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda hikimar shi duk duniya kowa daban yayi shi. Har yau Allah bai kwaikwayi wani na baya ba daga cikin halittar da yake yi. Daga inda zaka gane wannan, da za a ce duk duniya za a zo a auna mu, da me ake auna mutane a gane wannan ba wancan ba ne? Ta hanyar yatsotsi ko? To wannan yatsotsin da Allah ya halitta, zanen yatsotsi kawai sai Allah ya yi na kowa irinsu daban. Ko da uwa da uba sun haɗu sun haihi ɗiya 20, kowane ɗaya daga cikinsu komai yadda suka yi kama, zanen yatsar wannan ba irin na wancan ba ne. Dan Allah in ba Allah waye gwanin zai iya irin wannan tsarin? Ai dole sai ka kwaikwayi wani ya zama kaman wancan in kai ne zaka yi abin. To shine Allah ta'ala ya ce wa minan nas, daga cikin mutane ma Allah ya yi halitta amma sai ya yi mun mabambanta kala daban-daban. Zukatan ba iri ɗaya ba, halayen ba iri ɗaya ba, siffar mu ba iri ɗaya ba. Ko da an ce wane da wane kaman ka tsaga kara, amma da zaka tsara su ka tsaye da su a guri guda, in ka sake musu kallo sai ka hancin wane ba irin na wane ba ne, kunnun wane ba irin na wane ba, yadda wane yake magana ba irin ta wane ba, irin tsayuwar wane ba irin tsayuwar wane ba. Ballantana a je wajen maganar halaye kuma wa uba, sai ga kowa halin shi ya sha bamban da na kowa. Duka wannan Allah yana nuna mana cewa shi kadai ne ya cancanci abota masa domin shi ne gwani. Sai ya ce wadda wa haka kuma cikin dabobi ma su ma Allah ya yi su halitta daban-daban. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ta ce shine ya halicci kowace dabba da ɗigo na ruwa. Wata daga cikin dabbobin suna tafiya ne akan kafafunansu guda biyu. Idan ka diba kaman ɓangaren tsuntsaye, musamman kaji da zabbi, suna tafiya da mi da kafafuna guda biyu. Hatta ɗan adam yana tafiya da kafafunan shi guda biyu. Lokacin da ga mutum da kafa uku zaka ce ka anya ko wannan ba aljani ba ne, saboda ba taɓa halitta mutum da kafa uku ba, saboda Allah gwaninta shi har yau bai yi erar ba an aiho wanda kafa uku. Ko kun taɓa gani? Ballantana kafa huɗu. Ya daga cikin halittar da yake halitta mi rujulain, yamshi ala rujulain, yana tafiya da akan kafa guda biyu kawai shi dan adam da sauran halittu. Wa minhum man yamshi ala arba, daga cikin halittun da Allah ya halitta a dabobi akwai masu tafiya akan mi akan kahuna guda huɗu. Su kawasu guda huɗu ne, kamar raguna, shanu, raƙuma. Da zaka zo ka tar da an halarci raƙumi ko saniya da ƙafa biyu, sai ka sha mamaki ka ce ka wannan kaman ba raƙumi ba, saboda ba haka Allah ya saba a cikin ɗabi'a ya halicci wannan dabbar ba. Na daga cikin hikimar Allah su yayi su da ƙafa huɗu. Wa man yaushe ala batani, akwai kuma a cikin su ma suke ta ba su da ƙafafuna, kamar mace zai da sauransu. Kuma kai da kake da ƙafa biyu, idan ka sa maciji a gaba zaka iya kama shi da gudu? Kai baka da ƙafa, shi da cike yake gudu, amma sai ya tsere ma. Kai ma in ya saka gaba, in ba Allah ya taimake ka ba, wallahi sai ya kama kai cije ka. Kuma ba shi da kafa ko ɗaya, da cikin zai yi gudu. Duka wannan Allah ya nuna mana mi shi gwani ne, shi kaɗai yake halitta. Shine ya ce wa minan nasi wadawab wal an'am, cikin dabobi, cikin sauran halittu, cikin kwarika, dukkan su Allah ya ce muktalifun alwanuhu, kowanne launin shi daban ne, kalolin shi daban ne. Yadda mutanen Afirka suke daban, in ka je na Turai kalarsu daban, in ka je na Azi kalarsu daban. Dabbobin da ke nan ba su za ka tarda idan ka je ƙasashen Laraba ba, sai ga su ma nasu kalarsu daban. Rago ne gashi irin na garinku, amma ba irin na garinku ba ne. Rago ne amma kalar shi daban. Za ka tarda waɗansu shanun da kuke da su a nan, a wasu gurin ba irin su ba ne ba. Duk wannan Allah yana nuna mana girman halitta, girman hikimarsa ne da ƙudurar shi da irada, shi yasa yayi dabbobi ma muktalifin alwanuhu, su ma launin su kama daban-daban ne. Allah ya ce kazalika, to dukkan al'amuran da Allah madaukakin sarki yayi daban-daban, shi kadai ne ɗaya, shi kadai ne kawai yake ɗaya. Da haka sai Allah ya ce mi inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ba kowa ya cancanci ya ji tsoron Allah a cikin bayan Allah ba sai malamai. Wai me yasa Allah ya kawo nan? Saboda inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Ganin halittar sammai da ƙasa da sauran halittun da Allah ya yi ayoyi ne ga masu hankali. To shi mutumin da yake da ilimi shine yake tsayawa ya zauna ya irin wannan lissahin, ya ga Allah yayi kaza, Allah yayi kaza, Allah yayi kaza. Wannan shi yake nuna mai ya san girman Allah. Kamar mutum ne ana so a gwada maka cewa shi mai kuɗi ne, sai aka gwada maka kaga wancan ta jikin shi ma nashi ne, kaga wancan shi ma nashi ne, kaga wancan babban gidan to lalle wannan ashe mai kuɗi ne. To shi yasa Allah yake nuna mana girman halittarsa, manya-manya daga cikin manyan halittunsa da hikimar da yayi, dan ka gane Allah madaukakin sarki mai girma ne, shi kaɗai ya cancanta abota masa ba tare da an haɗa shi da wani ba. Saboda a wannan lokacin da waɗannan ayoyin suke sauka, Akwai wanda suke ganin Allah ya yi kaɗan a ce shi kaɗai za a bauta mai. Da haka suke ce adala alihatan ilaha
وجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Suna mamaki suka ce ya Rasulullah, ya Muhammad, aja'ala alihatan ilahan wahida, kai yanzu ka ce duk duniya kawai Allah ɗaya, Allah kwara ɗaya za a gaba kowa da kowa a bauta masa. Ka suka ce wannan akwai abin mamaki. To dan Allah ya nuna masa babu mamaki, shi Allah shi guda ne, amma diba yanda ya abubuwa kala daban-daban, da haka shi kadai ya kamata a bautawa. Shi yasa Allah yake saukar da irin waɗannan ayoyi wanda suke nuna girman Allah ta hanyar ganin yanda ya hikima a ɓangaren halittarsa. Shine Allah ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Idan akwai wanda ya cancanci ya ji tsoron Allah a cikin bayin Allah, tsoron Allah na gaskiya babu kaman malami. Idan aka ce malami ya lalace to an samu matsala. Wallahi an samu matsala. Duk wanda ya san Allah aka waye gari shine ya kaucewa dokokin Allah, to an samu matsala babba wanda ba haka ya kamata a samu ba. Kamata wanda bai san Allah ba ce shi yake saba ma Allah. Wanda bai san wuta ba shi ya kamata ya sa hannun shi ko? Shi yasa ranar tashin alkiyama mutanen da suka fi kowa samun azaba suna daga ciki yadda hadisin Abi Hurairah ya zo da shi, mutum uku wanda wuta ta fara karin kumallo da su. Abi Hurairah idan ya tashi faɗin wannan hadisi hankalin shi yana tashi, dan shi yana daga cikin malamai. In ya ce manzon Allah ya ce sai ya faɗi ya suma har sai an zuba mai ruwa. Na daga cikin waɗanda Ubangiji ta'ala zai sanya wuta ta yi karin kumallo da su karan farko, mutumin da Allah ya bashi ilimi, ya yi wa'azi, ya gargaɗi mutane, ya faɗi hukunce-hukunce, amma a yi waye gari a ranar tashin alkiyama ya tashi gaban Allah bai yi aiki da abin da ke kiran mutane ya kai ba, bai hana da abin da yake hana mutane ba, bai bi umarnin da yake umarnin mutane ƙarƙashin umarnin Allah ba. Allah madaukakin sarki ya ce ba na baka ilimi da sani ba, ce ya Allah ka ba mu, mun bi dare, mun bi rana, mun bi masallatai da unguwanni da ina ina, mun gargaɗi mutane, mun musu wa'azi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce masa shin kayi ne dan a ce maka kai mai ilimi ne ko kwa? Ce Allah mun yi wannan ne duka dan neman yarda ka. Sai Allah ya ce mashi ƙarya kake. Sai mala'iku su ce ƙarya kake. Sai a kama ƙesha a turmuza shi a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Da mutumin da Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi dukiya, Allah zai kiraye shi ya tuna mishi neman arzikin da Allah ya bashi. Da kai da wada kuna neman kuɗi, amma duk ban basu kuɗi ba, kai ka zama to Alhaji, kai ne mai kuɗi, kai ne attajiri. Ce ya Allah mun gina masallaci, wai wanda yayi ma ba wanda bai yi ba, mun gina makarantu, mun taimaki al'umma, mun taimaki marayu. Sai Allah ya ce shin wannan saboda me kai? Sai ce Allah mun yi ne dan neman yardarka. Ashe Allah ya san abin da ke cikin zuciyar shi, yayi ne dan riya. Sai Allah ya ce ƙarya kake, kai ne dan a ce maka wani akwai kyauta akwai saraka. Mala'iku sai ƙarya kake yi, sai a tura ke shi zuwa ga wuta. Sai mutumin da ya je jihadi har yayi shahada, ashe ya je ne kawai ba dan Allah ba, dan a ce akwai ƙoƙari, wane wane jarumi ne. Allah madaukakin sarki ya kirayo shi ya tuna mashi ni'imar da Allah ya bashi ta ƙoƙari da jajircewa da kuzari da sadaukantaka. Allah ya ce ba ni na baka ƙarfi na baka kaza. Sai ce ya Allah ƙarfin da ka bani mun yi ta jihadi, mun kashe har mun mutu akan hanyarka. Allah ya ce dan me kai wannan? Ya ce Allah na yi wannan dan neman yardarka. Allah ya san abin da ke cikin zuciyar shi, yayi ne ba dan Allah ba, dan a ce da shi jarumi. Allah ya ce ƙarya kake, kai ne dan a ce da kai wane mai ƙoƙari ne, wane mujahidi ne. Mala'iku su ce ƙarya kake, sai a kama a jaƙe shi zuwa ga wuta. Abi Hurairah Allah ya kara masa da wannan hadisin yana tada mishi hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana yan wuta suna cikin bala'i, azaba ta kai azaba, amma duk da haka za su ji irin wani ƙara wanda zai tada musu hankali su firkice, su rasa inda za su sa kansu. Sai su nihi inda wannan ƙaran yake, suna zuwa sai su ga wani ne daga cikinsu ‘yan wuta, cikin shi ya yi bindiga, irin yadda ta take bindiga, ka ji daram, cikin shi ne ya fashe, cikin shi ya fashe, amma yana birgima akan kayan cikinsa a cikin uwar hanjinsa da tumbinsa da hantarsa. Ce ya fulan malaka, wani me ya same ka? Alam ta'muruna bil ma'ruf, ba kai ne a duniya kake mana wa'azi ba, kuna mana umarni da alkhairi, kuna mana hani akan shari? Sai ce eh shine abin da ya ja mishi wannan bala'i, ya kasance umarni yake da alkhairi amma baya aikatawa. Shi hana mutane yake mummunan aiki amma kuma shi yana aikatawa. Daga nan gurin su ma ya su ƙara tsine mishi albarka. Allah ya tsare mu. To da haka wajibi ne ga duk mutumin da yake ɗalibin ilimi mai zuwa makaranta a samu ɗabi'ar ta yi bamban da wanda baya zuwa makaranta.
Wanda yake ɗaukan Alkur'ani ya karanta, ya ɗauki hadisan manzon Allah ya karanta har ya fassara, ya ɗauki fiqihu ta fuskar ibada yayi bayani dalla dalla, ya kamata a same shi ba ɗaya yake da wanda ba shi da wannan darajar ba. Saboda mi? Allah madaukakin sarki baya baka wannan sai yana son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bi khair yufaqihuhu fi din. Duk wanda Allah yake nufa shi da alkhairi, sai Allah ya ilmantar da shi sanin addini. Na daga cikin darajar da wanda yake ɗalibin ilimi yake da ita, lokacin da zai je makaranta don ɗaukan ilimi, mala'iku suke shimfiɗa fuka-fukansu yana hawa don neman faralal abin da zai je nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah da mala'iku da halittun sama da na ƙasa, har kifin da ke cikin ruwa, suna yin addu'a da salati ga mutumin da yake ainihin karantar da mutane addini. To da haka godiyar Allah mai yawa ya kamata a samu ga duk mutumin da yake ɗalibin ilimi ko wanda yake karatun addini, ya kamata kuma a same shi ya fi kowa jin tsoron Allah. Idan aka ce mutum ya san addini kuma bai jin tsoron Allah, to babu shakka azabar da Allah zai mai ranar tashin alkiyama ba ɗaya take da sauran mutane ga magarin mutane da irin azabar da za a musu ba. Mu diba mu gani, hatta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai da ya kira su a cikin Alkur'ani ya ce ya nisa annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Ubangiji ta'ala ya kira matan manzon Allah yake ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ku daraja ku ba ɗaya take da sauran ɗaiɗaikun mata ba idan kun ji tsoron Allah. Me yasa? A wata aya saboda Allah ya ce wa zakurna ma yutla fi biyutikunna, ku riƙa tana da abin da ake karantawa a cikin dakunan ku, min ayatin lahi wal hikma, na daga ayoyin Allah da kuma sanin hukunce hukunce da shari'a. To haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk wanda yake ɗalibin ilimi, mace da namiji, ya kamata a samu bambancin rayuwar shi da ɗabi'ar shi da mu'amalar shi ta fuskar ibada, ta fuskar rayuwa, ba ɗaya da sauran waɗanda suke ɗaiɗaikun mutane da busan addini ba. Da haka Allah ta inna ma yakasha Allah min ibadil ulama, wanda ya kamata ya ji tsoron Allah a bayan Allah su ne malamai. Allah sai ce inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne. Allah ya ce kuma gafurin, shi mai gafara ne. Ya Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu. Allah ka samu daga cikin bayinka nagartattu masu aiki da hukunce-hukuncen shari'arka ya Allah. Allah ka samu cikin mabiya sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Ya Allah, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin shi. Ya Allah, marasa lafiya mu ka ba su lafiya, waɗanda suke lafiya Allah kare lafiya da imani. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da albarka da alkhairi da zama lafiya a cikin ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tambaya ce?
Eh, tambaya ce.
Ta karanta mu.
Ta ce wai a sa cikin addu'a wani ya riƙe musu haƙƙinsu, Allah ya ɓata musu haƙƙinsu.
To insha Allah wannan da suka rubuto wasiƙa ta neman bara addu'a, insha Allah muna fatan Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, Allah ya amso musu haƙƙinsu ga wanda ya taushe musu, kuma za mu ci gaba da taya su.